Za a iya cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya. Irin abin nan da ake cewa an kama mai kamawa kuma an ɗaure mai ɗaurewa. Duk a cikin wannan sati dai ya sauke gwamnan babban banki, ya zuwa yanzu kuma shugaban hukumar nan ta EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa, wato matashin Abdulrashid Bawa da gwamnoni ke tsoro. Duk da za a iya cewa ƙarshen shekarar na Abdulrashid Bawan shi ma ya haɗu da challenges, ko kuma ce ya haɗu da makirci irin na 'yan siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa. Za ku iya tafka muhawara kan abubuwan da ke faruwa a Najeriya, musamman ma duba da yadda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sauke Abdulrashid Bawa, shugaban hukumar nan ta EFCC mai yaƙi da fatauci da kuma wato cin hanci da rashawa. Abdulrashid Bawa da za a iya cewa tun bayan ɓarkewar takaddama tsakaninsa da gwamnan Zamfara Bello Matawalle. Daga wannan lokaci aka fara cece kuce kan inganci da kuma wato sahihancin Abdulrashid Bawan. Ana dai zargin Abdulrashid Bawan shi ma yana ɗaya daga cikin masu cin wato hanci da rashawa. Inda gwamnan Zamfaran ya tabbatar da cewa Abdulrashid Bawan ya tura masa wakili domin bashi na goro, a daidai lokacin da yake binciken sa sama da wasu kuɗaɗe da ake zargin gwamna Matawallen ya yi sama da faɗi da su. Daga ƙarshe dai gwamna Matawallen ya masa wancan zargi na wato almundahanar naira biliyan 70 da ake zargin sa da shi. Sannan kuma ya zargi shugaban hukumar ta EFCC da karɓar na goro a gunsa, amma dai bai ba shi ba. Ana dai tunanin wannan shine dalilin da ya sa wato gwamna Matawallen ya ayyana ma Tinubu da kuma zarge-zarge da ke zuwa kan wato boss ɗin na hukumar EFCC. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da faɗin asalin sahihin dalilin korarsa ba. Za mu ci gaba da bibiya domin kawo muku yadda ta kasance da kuma menene ake hasashen ya sa Tinubu ya sauke Abdulrashid Bawa daga wannan mukami nasa, a daidai lokacin da ake tsaka da ganin cewa wasu gwamnoni da dama ka iya amsa gayyatarsa.